Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
You are under arrest. Kana matsa yana fasa kanka, azzalimi yau ka shigo hannu.
Na yi saranda wallahi, na yi saranda. Na yi saranda wallahi.
Je.
Ta, na yi saranda.
Ka yi mamakin yadda ka zo hannu ko? Tun lokacin da ka shigo, muna kallon ku ta CCTV kyamara. Har zuwa sanda kuka samu hanya kuka shigo cikin wannan asibitin, duk muna kallon ku. Mun ƙyale ku ne domin mu ba wa 'yan sanda dama su samu damar kama ku. Su uku ne, ɗaya daga cikinsu ya ɗan fi ni jiki, yana neman hanyar da zai shigo, sannan su kuma biyun ya rarraba su. Dole fa sai kun riga su shigowa sannan za mu iya dakatar da su.
Ba gaskiya ba ne, dama can kun san za mu zo ai. Kuma ki gaya mana, kun san za mu zo ku ki gaya mana. Baka sani ba ne?
Kai, me ka ɗauki 'yan sanda ne wai? Idan baka sani ba, a cikin minti 5 muka taso muka zo nan, har muka shigo cikin wannan asibitin.
Ba haka ba ne, sai dai ɓacewa kuka yi ta gaban mu, kuka wuce ta gaban mu ba mu gan ku ba. Sai dai ɓacewa kuka yi.
Ina so ka sani, duk mutanen da kuka haɗa su har kake ɗauke kai, to ba ma'aikatan asibiti ba ne, ma'aikatanmu ne. In za ka tuna kafin ka shigo, ka haɗu da wani ma'aikacin asibiti ya tambaye ka aran caza, to ba likita ba ne, jami'inmu ne.
Da nake nema da Allah aran cajar ka zaka bani, na manta tawa a gida. Ina so zan sa caji a ofis. Yau azumin magana ake a asibitin nan kenan. Dan rena hankali, in ba ka bani cajar ba kawai ka faɗa mu.
Kaga wannan ba likita ba ne, ɗan sanda ne.
Shirman banza, to ai an kashe maciji ba a sare kansa ba.
Ai ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Da kai da iyayen gidan naka da suka turo ka, dukanku doka za ta hukunta ku.
Kun ɗauka za ku haɗa hannu da mu ku cuci mutumin arziki?
Kamar yadda ka shigo hannu, sauran su ma suna nan tafe. Duk gurin da suka shiga suka fita sai an bi su an kama su.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake, za dai ku kama iya waɗanda za ku kama, mu dai da aka raina.
Kai, duk da ka shigo hannu amma har yanzu bakinka bai mutu ba.
Haka nake, haka siffata take. Faɗa goma tankawa dubu, haka nake.
Ofisa, me kuke jira da shi? Ku fita ku tafi da shi mana.
Lokacin komawa ya yi kenan. To ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a. Bismillah.
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali ya ishe ka kai
Lokacin komawa ya yi kenan.
Jabir, ka ga abin gaya muku, kai da oga, da nace zan bar ƙasar nan, kallon mahaukaci ku kai mun kai da oga, yau waye mai gaskiya ni da ku?
Kai ne mai hankali sarki. Da na san za mu afka komar 'yan sanda, da na bi ka tuni mun tafi.
To yanzu gashi oga ya rubuta sun kama shi.
Ya san yadda zai fita, badde ya fada cikin koma fiye da wannan.
Jabir, duk mu ta cika, rana ta ƙare, banda wannan karan ba escape a ciki, ya kwan a ciki. Ni dai ka gani dole ka tsaya Jabir mi nesa da garin nan, domin ba ka wallahi ta mata ƙare.
Gaskiya ne, ina tare da kai sarki.
Kai, ka ce su shiga mota.
Dakta, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri. Allah ya kuma ya biya ka da gidan aljanna irin wannan taimako da kai mana.
Ha, ai ba komai. Ai abin da na yi ba komai ba ne ba akan Alhaji. Domin abin da Alhaji yake yi ya cancanci a kare rayuwarsa a kuma tona makiyarsa asiri.
Gaskiya.
Dakto, ka yi ƙoƙari matuƙa. Saboda inda a ce ba kai aka samu ba, wasu aka suka samu masu son duniya da son abin duniya. To ina mai tabbatar maka ni na sani zai yi wahala a ce yanzu ina raye.
Kwarai da gaske, domin in ka ji irin maƙudan kuɗin da aka yi mini ta yi idan na salwantar da rayuwarka sun wuce hankali. Ni ban san me ka tare wa'annan mutanen ba.
Ni ma dai gaskiya ban sani ba.
A'a, ranka ya daɗe. Ka san abin da ka tare musu. Kyawawan halaye irin naka da san ci gaban al'ummar talakawa wajen harkar kasuwancinsu ya bambanta da irin halayen da suke da shi na san su ga talakawa sun fada cikin matsi, sun shiga azabta cikin kasuwancinsu. Ka ganin ma akwai bambanci, ai ka tare musu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni ma na yarda da maganarka, domin in ba don haka ba ban ga abin da ya sa da za su dinga neman rayuwarsa ba.
Iyalina wani ɗan kirari ne ga mai mutunta iyali da wanda bai mutunta ba. Nagartar
A dama abin da ya sa ni kiranka, tun safe ban ga Kallamu ba, ko ka san inda Kallamu ya tafi?
A'a baba, bai faɗa min ba.
A'a, to ina Kallamu zai tafi tun da safe bai gaya min ba?
Ok, to ai baba kamar Kallamu yana gidan su Mubarak. Dan ɗazu da safe ma na gan su da shi.
To ai na tura wa Mubarak ɗin, ko Mubarak ya ce shi bai san inda Kallamu yake ba.
Mubarak ɗin to ina Kallamu zai je haka?
To shine abin da nake tunani. Dama ya gaya min zai je ya sai da agogo. To shine ya yanke cewa sai ya je.
Eh, to in dai haka ne baba, to ai a yi haƙuri zuwa da yamma za ka iya ganin Kallamu ya dawo.
To idan ban yi haƙuri ba ya zan yi? Ya zan yi? Na gaya masa kada ya je, to ya ayyana a ransa wato sai ya je ɗin. Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin ya Allah.
Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin ya Allah. Ba shi kyauta.
Na gode.
Oke baba.
Na gode.
Baba sai an jima. A huta gajiya.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Allah, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da Allah tambaya nake.
Ok, Allah ya sa na sani.
Da Allah ina ne inda ake sayar da agogo?
Agogo?
Eh.
Wanne irin agogo?
Irin wannan.
Ok. In ka ɗan sha kwana haka akwai shago number 4. Zaka ga suna sai da agogo har ma gyara suna yi a gurin.
Na gode.
Ok, ba matsala.
Yawa.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana.
Ah, malam ya ake ciki?
Lafiya.
Siye ne ko siyarwa?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Agogo nake so dan sayar.
Agogo?
Eh.
Yana ina mu gani? A wannan ai ogana ne yake siyan irinsu. Da haka bara in je in nuna mai ya gani.
A'a, ai dai bi ka tare mu tafi.
A to ba damuwa, zo mu je.
Mu je.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai
An cika ni mana.
A'a, mu je dai.
A'a, kaga ba guduwa zan ba.
To ai ni ma bace za gudu ba, mu je dai.
Cika ni kawai. Shike. Sai oga.
Nura, na ganka haka.
Barka da ni. Alhamdulillah oga.
Lafiya kuwa?
Wannan ne zai sai da agogonsa.
Agogo kuma?
Ya agogo.
Maga agogo? To. Naka ne mai agogo?
Eh, ni ne.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Nawa za ka sai da shi?
Nawa za ka saya?
A na ka saye shi?
A garinmu.
A garinku? Nawa za ka sai da shi?
Nawa za ka saya?
Wannan za a siya 10,000.
Ka ƙara.
A'a, 10,000 za a siya. Ka sai 10,000 shi kenan, ba matsala.
Kawo kuɗi.
Nura, sai dan ciro mara POS ba.
Ba matsala oga.
Ba kashi.
Da lafiya oga.
Sai dai ka bani agogon da riƙe hannuna.
To gashi, riƙe mana.
10,000? Na zaci ma ba zai wuce 5,000 ba. A radun Allah ya yi daraja. Idan na sai da wayata na cika 3,000 zan samu wani mai kyau in siya. Sauran kuɗin kuma sai a hankali a hankali na rinƙa kashewa. Allah ya sa dai dawo da wuri kada ɓata mu lokaci.
Iyalina wani ɗan kirari.
Manaja.
Allah bai sa.
Na ce ya maganar suwafin ɗin layi na kuwa?
Ai na yi magana da su kuma sun tabbatar min da cewa in Allah ya yarda yana suna processing ɗinsa kuma za su yi kammala shi nan da ba da daɗewa ba.
To ya kamata gaskiya a yi saboda kaga duk na rasa contact da mutane na.
Haka ne. Maganar ma da muka da su sun ce by 4 in Allah ya yarda zai zama ready.
Okay.
In Allah ya yarda.
To ba damuwa.
Amma
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
A'a. To fa.
A'a, Bala ne da Ɗanjuma? To, alhamdulillah.
Alhamdulillah, daga gani ma jiki ya kyau. A barka a manaja.
Ga Bala mai gadi ga Ɗanjuma mutanen kirki.
Ce kuna ciki. Ƙarfin jiki. Allah ya ƙara lafiya ranka dai. Allah ya ƙara lafiya.
Ga gidan amana ga gidan kuɗi.
Eh, Allahu akbar. Eh mana.
Ka daɗe jiki yayi kyau.
Wala jiki yake alhamdulillah.
Dama ku nake nema. Ina kuka shiga ne tun da ni fa ina jin tun da na zo ɗin nan kuka zo muka gaisa ba ku ƙara dawowa ba. Ina kuka shiga? Ko don kun ga bana nan shine kuke wasa da aiki.
Allah sarki. To ai ranka daɗe.
Yi bayani.
Mu ai yanzu baƙi ne a gidan nan.
Kamar ya baki?
Baka gama ba, ka ga ma sabbin masu gadi ba ne bakin gate? Ai ba kore mu.
Kora kuma?
Kwarai.
Waye kore ku?
To ranka daɗe, yanzu ka san dai a gidan nan babu wanda yake da ikon ya kore mu ba dan uwanka ba.
Kawo Kabiru ne ya kore mu.
Wallahi ranka daɗe, tun da ka tafi mutumin nan walaƙancin yau daban na gobe daban, ya walaƙanta mu, ya ci zarafin mu, ya ci mutuncin mu, a ƙarshe ma dai ya kore mu. Ranka daɗe, da girma na fa. Ni ne tallan gwaba, ni ne tallan mangoro, ni ne tallan kwakwa. Wannan bawan Allah yana kuku a nan sai abin da ya dafa aka ci, amma sai gashi na wanke wanke a gidan toto.
Ranka ya daɗe, ina gaya maka, idan ka ga yadda aka fita da Bala daga gidan nan sai ka tausaya masa.
Kai. Kai. Walakanci fa.
Sai da ya sa wasu ƙattai suka yi masa ɗan banzan duka.
To banda wannan sai a ɗaga ni fa a buga da ƙasa.
Suka rimama shi. Ranka ya daɗe, raba Bala da jami'a ba ƙaramin aiki ba ne.
Ina ni ne mai gadi suna ce ba a nan ba. Wane mutum? Wane mutum?
Kai
Manaja.
An gaida sa.
Yanzu dan Allah dan Annabi kuna nan kuna gidan nan, duk wa'annan abubuwan kuna ina suke faruwa?
Wato ranka ya daɗe, ina son tabbatar maka da cewa ba yanzu ne ya kamata mu yi ta ba. Duba da har yanzu baka gama samun ƙarfin jikinka ba. Dama ina nan da su a cikin zuciyata. Ƙoƙarina shine ka samu lafiya ingantacciya, sannan sai mu zo mu gaya maka duk abubuwan da yake faruwa kuma ka sani.
Gaskiya ne.
To yanzu a gidan nan akwai wani wanda yake da haƙƙi na ya kore su ko ya sallami wani daga aiki a gidan nan in ba ni ba?
Babu.
Ina Bala da Ɗanjuma?
Gani na ranka daɗe.
Daga yau rana irin ta yau, na dawo da ku bakin aiki.
Alhamdulillah.
Na dawo da ku bakin aiki.
Dole kai sujjada dan uwana, wanke wanke a gidan abinci wasa ne.
Kuma babu wanda zai ƙara korar ku a cikin gidan nan.
Insha Allah.
Kai ko menene aka muku, na gaya muku tun a baya, ku zo ku faɗa min kafin ku aiwatar.
Wato ranka ya daɗe.
Su ne bai ci.
Wato na yi tunanin Bala inda yana da zuciya yadda ya da kuɗin nan ko cewa aka yi dawo ba zai dawo.
To ai darajar Alhaji na dawo.
Saboda duk wani ƙashinsa sai da ƙattan nan suka taka.
Ai darajar Alhaji na in kashe ne suka da zan dawo.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Da zan dawo da raina sai na dawo gidan nan.
Ranka ya daɗe, a huta lafiya.
To ranka ai mun samu yanzu dai mun samu hujja.
Abinda ina zuwa, ina zuwa. Ku je ku ɗauki jakunkunan ku ku mai da su cikin ɗakin ku.
Allah ya saka da alheri.
Ai da mun hujja muke nema kuma mun samu hujja.
Allah ya saka da alheri.
An samu hujja, yanzu ma zan je in fidda su in kama bakin aiki na.
Allah ya saka.
Ko ma baka kori kowa ba, ku je ku ɗauki jakunkunan ku ku mayar ku sasa a cikin ɗakin ku.
To shikenan. Ai tasabar kan gonar za ka yi ka bashi saboda lafiya.
Yanzu ku je.
Ranka ya daɗe, a huta lafiya.
To madalla.
Madalla.
Haba manaja. Tun da na da gidan nan abubuwa gaba ɗaya wannan daban wannan daban. Kar ka manta fa manaja. Tun mahaifina yana raye ya baka amana ta da amanar duk wani ahali na gidan nan. Amma akan idon ka harka abubuwa marasa kyau misali kana kallo.
Gaskiya ne ranka.
Wannan wani irin abu ne? Mutane suna zaune zaman zamansu suna aiki kawai a zo a kore su, wannan ai zalunci ne. Kuma ma wayancan 'yan sandan da nake gani a waje na me?
To, ranka ya daɗe, wannan 'yan sandan dai shi kawo Kabiru shi ya ɗauke su aiki.
Iyalina wani ɗan kirari ne ga mai mutunta iyali da wanda bai mutunta ba. Nagartar iyali wannan nufi na Allah ne.
Yawa, ofisa.
Akwai gida.
Shi ne wannan. Shi ne wannan.
Shi ne wannan.
To shi ne wannan.
Okay, you are under arrest.
Yawa, ga agogon da ya kawo mana. Ba mu mana. Ga agogon da ya kawo mana zai saida mana shi 10,000.
Me? Na.
Kuma agogon nan ana sai da shi 500, har ma miliyan 1 ma wani gun ana sai da shi.
Ba sata ne ba, wallahi ba sata ne ba. Ba sata ne ba.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki, aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai Ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka gode rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya, duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yi aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.